Alaikum, ranka ya daɗe.
Na'am, barka.
Barka dai, an tashi lafiya?
Lafiya lau.
To madalla. A ran nan kamar yadda muka fara hira da kai a wancan satin akan maganar primary election da za a yi da ake na, ko in ce da za a yi da aka yi na Bola Tinubu a APC. To gashi Allah ya riga ya amshi roƙonka na cewa kai kanka ka fi son Bola Tinubu ya tsaya, sai kuma yanzu maganan yadda zaɓe za ta kaya tsakanin su da Bola Tinubu da kuma Atiku da Kwankwaso. Yanzu me za ka yi cewa game da wannan?
Giwa mai tafiyar manya, ko suka yo kai cikin dare ka kai ka iso ka tafi har suna ta zancen ka. In ka zo gu an tashi dan ba kamar ka, har magautan ka na ji sun ka.
Mun gode Allah. We thank God. But I know already know all our North people, we like Tinubu more than all this Kwankwaso and the Atiku. Because nobody know they don't have any experience for the leadership. Who have the experience for the leadership is the one can stand and be the leader of the people. Because that's the issue. Again, one, moreover, no matter I live in Yoruba land, I still be another person. But the issue, I am Tinubu issue, we know who is Tinubu. I see it, nothing like tribalism. But like Kwankwaso is a tribalism person, it's our person. Because when you dey go to for governor, when you dey for senator, we know him attitudes. If something happen between language versus language, you will spark it. You will leave the state, Kano State, and started fighting languages. We don't want that to not die for not. If fighting can happen, leader cannot even take action, it's not a good leader. Especially armed bandits, what we have problem. But inshallah, as Buhari try, Tinubu can try to solve the problem, inshallah, in peace. But APC, you win the PDP, you win the something like what we call ANPP and the PRP, inshallah. But nobody can do this, only God. God can stand for Tinubu, inshallah.
Masha Allah.
That's my issue.
To masha Allah.
Because when this country in order, come back in order, inshallah.
Masha Allah. To godiya muke, ranka ya daɗe, mun gode sosai, mun gode sosai.
To ni ma na gode.
Allah ya saka da alkhairi, sai nan gaba idan mun tashi buƙatar wani abin za mu zo.
Ina kira yan uwana akan Hausa, insha Allah.
To masha Allah.
Tinubu direct.
To mun gode, mun gode, mun gode.
Na Gode ni ma.
A to 'yan Najeriya baki a magana kenan daga Sarki Mai Ɗawisu wanda aka fi sani da Abdullahi bin Abdullah Alhaji Ɗanliti, a inda yake kira wa 'yan Najeriya da cewa su tsaya su duba domin su tantance zare da abawa. Kada su sake a yi musu irin abin da aka yi musu a wancan shekaru na baya. Kowa ya zaɓi ra'ayinsa, amma shawararsa ita ce abin da ya fi cancanta shine yake nuni wa al'umma cewa ga abin da fa yake tunanin wannan shine hanya mafita. Saboda haka ranka ya daɗe, mun gode.